Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa babi na 29. Kayan girki ta bani tana cewa, "Ɗiyar albarka, tahi mu je mu ɗora sanwa don an aiko min yau jikata za ta dawo waje na wanka, za ta dawo waje na wanka da take cikin ƙauyen kudu." Na ce, "Wai Innaro, Umma kaɗai kika haifa ne?" Innaro ta yi murmushi sannan ta ce, "A'a, su uku ne, amma ɗaya ta rasu. Yanzu daga mamarku sai ƙaninta da ke cikin garin Gombe. Cikin satin nan ma za ki gan shi ya zo, kin san 'yan boko, to sai ƙarshen wata yake zuwar mini, wani lokacin shi da iyalinsa." Na murmusa kawai ina zumuɗin ganinsa don na san shi ma zai yi kyakkyawar zuciya irin ta su Umma da Innaro. Ko da za mu ɗora girkin sai da Innaro ta ƙara gyara wajen sosai saboda mace ce mai tsafta sosai da duk gidansu ma ko siminti babu, amma hakan bai sanya ya yi wani iri ba. Amma ya yi min kyau a haka don tsakar gidansu cike yake da bishiyu, amma a hakan ake gyara shi saboda tsabar tsafta. Ruƙayya ta warware sosai amma tana gidansu don iyayenta sun ɗau zafi sosai don ma har sun ce ba za ta dawo ba. Aliyu yana tsaye shi da Ahmad don tun da Ruƙayya ta koma gida har yanzu bai ƙara ganin ta ba, don ko Ahmad ya yi akan su sauko su bashi matarsa, amma ƙarshe cewa suka yi su fa sai dai ya aiko mata da takardarta. Aliyu ya ce, "Ka san Allah Ahmad, ba zan iya sakin Ruƙayya ba, akan me zan sake ta? Me ta yi min don ƙaddara ta faru da ita? Ai mu duka ta afkawa, saboda haka ni na dace da zama da Ruƙayya ba wani namijin ba." Ahmad bai ce komai ba, don har ga Allah shi ma abin da aka yi wa ‘yar uwarsa ya taɓa shi sosai, don dai Aliyu amini ne a gare shi, babu yadda zai yi. Da wani ne ya aikata wa ƙanwar haka sai inda ƙarfinsa ya ƙare, duk da laifin ba shi ne ya aikata ba, amma ai ƙanwarsa ce. Aliyu ya share hawayensa sannan ya ce, "Ahmad, na san dole ne ka ji haushin abin da ya faru domin Ruƙayya dai ƙanwarka ce kuma jininka ce, amma ina son ku yi min ihsani a wannan gaɓar. Wallahi duk abin da ya faru ba da sani na hakan ya faru ba, bani da yadda zan yi ko akan wannan auren da na yi na Zulfa, wallahi ba a son kaina ba ne, don kai da kanka ka san ba yin kaina ba ne, ƙaddara ce ta zo a haka." Ya faɗa hakan yana share hawaye, tausayinta ya kama Ahmad. Tausayinta ya kama Ahmad sosai sannan ya dafa kafaɗarsa sannan ya ce, "Aliyu, na san duk abin da kake ji a zuciyarka, amma abu ɗaya nake son faɗa maka shine ka yi haƙuri da ƙaddarar da ta same ka, ka daure ka kuma jure, insha Allah komai zai wuce. Don a halin yanzu iyayenmu suna kan fushinsu ne, kuma ka san babu yadda zan yi da su tunda iyayena ne, sai dai in ci gaba da tausar zuciyarsu har su haƙura." Na yi shiru ɗan abokina a rufe yake, muka yi sallama na wuce gida don zan je wajen Umma saboda ɗazu na baro su a kotu don zaman da aka yi an yanke wa Barira hukuncin zaman gidan yari na wata 3 sannan da tara ₦200,000. Yana shigowa gidansa ya tarar da Umma don har ƙannensa ma suna gidansa. Amma ba gidan mahaifinsa ba, don Umma ta ce ba za ta zauna a gidan ba don ta gama zama a gidan ubansu. Babu yadda ya iya da zuciyarsa, amma sam abin da ya faru tsakanin iyayensa sam bai ji daɗin haka ba. Wannan damuwar da yake ciki ne yasa ya manta da wannan ɗin. Yana shigowa ya zauna a tsakar gida yana gaida Umma. Ƙannensa Fatima da Rabi'atu suka gaishe shi. Safura da Nusaiba ma sun zo don dama suna son wajen ƙanin babansu ne, nan suka koma da zama saboda matsalar rayuwa. Dama shine babban, sai Barira, sai Rabi'atu, sai Fatima, sai Nusaiba, sai Afra ita ce autarsu, shekarar ta 10 yanzu, su shida kenan. Afra na kan cinyarta tana tsefe mata gashi, tana ganin yayin nata ta taso da gudu tana rungume sa. Shiru yayi ba kamar yadda ya saba mata ba, sai kuwa ta ce, "Yaya, ya danga ka daina wasa da ni ko dan na koma wajen kawu Habu ne da zama?" Tausayin yarinyar ne ya kama ta, shi ma ya ƙara rungume ta sannan ya ce, "Haba autar Umma, ba haka ba ne, kawai na gaji ne." Ba dan yarinyar ta yadda ba, ta koma kan cinyar Umma ta ci gaba da yi mata tsifar. Na kalli Umma ita ma ashe kallo na take, sannan ta ce, "Ali, kana kallon kanka a madubi kuwa? Haba dan Allah, sai ka ce ba musulmi ba, ai musulmin ƙwarai an san shi da juriya da kuma karɓar ƙaddara." Kamar jira Kamar jiran mai rarrashi na nake, sai kuwa na ce, "Umma, ban san me yasa nake jin kamar na rabu da wani abu mai mahimmanci a rayuwata ba, sai dai ina alakanta hakan ne abin da ya samu matata da kuma ƙanwata, duk da ita ce ta janyo wa kanta hakan." Umma ta yi murmushi irin nasu na manya, sannan ta ce, "Aliyu kenan, ka rabu da wani abu mana, ko ka manta sakin da ka yi wa matarka, saki ma wanda idan mutum ya yi sai Allah ya jarabce sa. Ni uwa ce, ba zan yi maka baki ba. Amma ina son faɗa maka wani abu guda ɗaya wanda nake son ka dinga tuna sa a koda yaushe. Ɗan hakin da ka raina wataran shi ne zai tsokane maka ido. Zulfa da kake ganin ta nan ba da daɗewa ba Allah zai bata wanda ya fi ka, sannan Allah ya cire mata son ka baki ɗaya, sannan lokacin kai kuma Allah zai jarabce ka da santa. Amma ni baki na yi maka ba, abin da zai faru nan gaba nake faɗa maka, duk da Allah shi ne masani akan komai, amma ni na san hakan za ta faru ko dan haƙƙinta da ka take mata. Kuma ka san Allah baya barin haƙƙin wani akan ɗan uwansa." Da sauri na kalli Umma ina share hawayen fuskata don san bana son ƙannena su ga hawayena. Tashi ne na shiga ɗaki ba tare da na ce komai ba, wani abu na yawo a cikin zuciyata, sai dai na rasa menene ɗin. Yana tashi Rabi'atu ta ce, "Umma, wallahi ni tausayin yaya Aliyu nake." Umma ta kalli ‘yarta sannan ta ce, "A'a, wannan halin Barira ita ce abin tausayi, don kuwa jarabtar da aka yi wa Aliyu bata ma kai tata ba. A halin yanzu fa tana gidan yari har sai ta yi wata 3, bayan duk wahalar da ta sha a gidan miji, wanda duka-duka a yanzu shekarar ta 25 ne a duniya, amma ta haɗu da waɗannan ƙalubale. Sai da ni a kullum abin da nake faɗa muku shine ku bi iyayenku sau da ƙafa. Idan Fatima bata manta ba, ranar da wannan abin zai faru sai da na hana Barira zuwan gidan Aliyu. Amma ban ma san lokacin da ta tafi ba, sai zuwan ƙaddara kawai muka ji. Wanda rashin jin magana ta duk shine ya janyo mata haka, amma duk da haka bai isa canja ƙaddara ba. Ina fatan wannan ya zama izina a gare ku, dan bin iyaye ba abu ne da za a yi wasa da shi ba." Fatima ta ce, "Haka ne wallahi Umma. Addu'a za mu taya Anti Barira da ita da kuma yaya Aliyu. Allah ya shiga lamuransu, har ma da Anti Zulfa da kuma ita kanta Anti Ruƙayya." Umma ta amsa da amin. Kwananta kusan 5 sannan ta tattara kayanta ta koma garin Gombe cike da kewar 'ya'yanta, sai dai a yanzu har ta Fatima ta koma don su Nusaiba da Afra suna jin daɗin zaman kawunsu kuma suna zuwa makaranta a can garin Zaria, saboda haka ta bar su ta wuce da Fatima. Rabi'atu da ke aure sai kuka take. Umma ta yi mata alƙawarin zuwa nan ba da daɗewa ba, don ma a halin yanzu Rabi'atun na da ciki kuma ya girma. Aliyu ma ya ji babu daɗi, sai dai a ɗan zaman nan da Umma ta yi ya samu sukunin zuciya sosai, amma duk da haka yana jin wani abu a ransa, sai dai shi da kansa bai san menene ɗin ba. Gashi gidan su Ruƙayya sun ƙi ko ganin ta yayi, amma duk da haka bai haƙura ba. Sauƙi ɗaya ya samu yanzu, wani lokacin suna waya da Ruƙayya dan tana aron wayar kishiyar innarsu ta kira shi su sha hira har da yi masa kukan shagwaɓa. To ku ji Ruƙayya ta Aliyu. Da sauri Surayya ta fara ƙaƙulo magana, amma ta kasa cewa uffan, sai inna inna take tamkar wadda ta ga dodo ba mahaifiyarta ba. Ta ce, "Am am momi, ki yi haƙuri don Allah, da dama abinci ne." Wani wawan mari ta gaura mata, sannan ta ce, "Wai Surayya, ko so kike ki kashe ni a gidan nan? Wannan karuwan mai bin maza kike son shigowa inda take, shegiya wacce ba a san asalinta ba, yar gidan mahaukaciya matsiyaciya." Wani bugun baƙin ciki ne ya turnuƙe ni, na kasa koda motsi a inda nake. Ciwon kan da tun ɗazu ya addabe ni, sai na ji tamkar an ƙara shi, na dafe kaina ina kuka, don zagin da take min zuciya ta tsinkewa take, ina kasa koda motsin kirki, tamkar dai maganganunta na tsinka min jini na ne. Surayya na kuka ta fita daga ɗakin, ko da ta fito sai ta hango Lantana tana leƙowa ɗakin tana dariya. Wata muguwa harara Surayya ta banka mata sannan ta wuce, don ita a yau ma ba gobe ba za ta bar gidan nan ta koma gidan mamma, wato gidan kakanta. Tana fita ta rushe da kuka. Ina jinjina rashin mutunci da cin fuska irin na Anty Fati, ko kusa bata san darajar ɗan adam ba. Abin da ta sani kawai ta tona maka asiri, sai dai abin da bata sani ba, matuƙar Allah ya rufa maka asiri to babu mahallukin da ya isa ya tona maka shi. Wayata na ɗauko don kiran Muhammad sanyin idaniyata, don in dai raina ya ɓaci na kira sa sai in ji zuciyata ta yi wasai. Sai yanzu ma na tuna ashe wayar a jirgi na sanya ta kuma ban duba.
Wayata na ɗauko don kiran Muhammad sanyin idaniyata. Don in dai raina ya ɓaci na kira sa sai in ji zuciyata ta yi min wasai. Sai yanzu ma na tuna ashe wayar a jirgi na sanya ta kuma ban duba ba ma sai yanzu, kuma da na ji bai kira ba na ɗauka aiki ne ya yi masa yawa.
Sai da na yi masa kira ya fi biyar sannan ya ɗauka. A lokacin yana zaune ya yi wani irin mugun tagumi, jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, alamar ran maza ya ɓaci. Cikin yunifom ɗinsa yake waɗanda suka ƙara masa kyau sosai. Ya rasa me yasa wannan ƙaddarar ta faɗo masa a lokacin da bai zata ba kuma bai shirya ba. Tun jiya yake kiranta wayar a kashe, sannan yanzu ma sai da ya kira Abi yake tambayarsa ko Zulfa na gidan, ya ce bata zo ba. Shi kuma ya tabbatar babu inda ta sani wanda ya wuce nan, in dai ba yawon ta tafi ba ina ta tafi. A zafafe ya doki tebur ɗin gabansa yana cewa, "Wai Zulfa?" Ya faɗa hakan da ƙarfin tsiya har sai da su DPO da ke waje suka tsaurata. Sai a lokacin ya kula screen ɗin wayarsa da ke kawo haske, ya ɗauka a matuƙar hargitse da ɗimuwa ganin namba wacce yake yunwar son sauke mata kwandon tambayoyi. Zulfa, ina kika shiga tun jiya ina ta kiran ki baki ɗaga ba? Kuma sannan na kira gida an ce baki zo ba. Zulfa, kada ki sanya ayar tambaya a kanki. Dan tun da nake da matata bata taɓa tafiya wani waje ba tare da izini na ba. Sosai yake faɗa har na rasa gane kansa baki ɗaya. Sai na fashe masa da kuka. Zuciyarsa na karaya, fushinsa na ɗan sauka kaɗan, sannan ya ce, shi kuma kukan na menene? Na rashin gaskiya ne ko me? Zulfa, idan tun farko kin san ba za ki iya zama da ni ba, sai ki faɗa min. Ko kuma idan baki so na. Amma ba ki dinga fita yawon ki don kina ga bana nan ba. Wannan maganar tashi ta ƙara tunzura zuciyata. Ban san lokacin da na kashe wayar baki ɗaya ba. Na fashe da wani irin kuka mai ɗaci da soya zuciya. Dama haka aure yake? Babu komai cikinsa sai haƙuri da tsantsar zalunci. In ban da zalunci, ya za a yi kawai baka tambaye ni lafiyata ba a matsayinka na mai gida, sannan ka jiya aka yi na kashe wayata, shi ma duk baka yi ba. Sai kuma faɗa da zagin cin mutunci ya biyo baya. Wajen shi ne kaɗai nake samun sauƙi sai wajen malama, don har yanzu bata daina zuwa koya min karatu ba, tunda duk wata yana tura mata kuɗinta ta asusunta. Bayan su biyun nan sai kuma Surayya, amma baki ɗayansu matar ‘yarsa Zubaida da kuma maƙiyarsa, wato matar mahaifinsa, duk ba sona suke ba. Na rasa me na tare musu da suka tsane ni. Ko ƙanina da ke gidansu wajen Aisha yake, wato ƙanwar Muhammad ɗin. Ita ta nace sai na bata har da kukanta, wai ita za ta riƙe sa, don wallahi wannan kyakkyawan ‘yarta mai zuwa nan gaba za ta yi wa bikin. Har dariya nake mata in ce idan kika yi aure fa. Sai ta ce ai ko me ta yi da shi za ta tafi. Sai dai mijin ya koro su tare. Tana bani tausayi sosai don tana shan hantara wajen uwarsu. Amma mahaifinta wato Abi ya ɗaure mata gaba kan yaron. Don madararsa da komai nasa shi ne ke masa, sannan idan Aisha ta tafi school akwai mai kula da shi. Duk da su ma sauran ƙannenta na masifar son su sosai, sai dai su ma duk suna tafiya makaranta ne su bar shi wajen mai aikin. Wannan yasa na kwantar da hankalina kan zaman ƙanina a gidansu, don na tabbatar da cewa zai samu kyakkyawar kulawa a gidansu fiye ma da yadda wadda ni zan bashi ɗin. Sai dai kewar ɗan ƙanin nawa ta dame ni, musamman ma yanzu da nake cikin matsala. Kwana na biyu ina cikin damuwa, gashi bani da lafiya, ko nan da can bana fitowa. Allah ma ya taimake ni kafin ya tafi ya ajiye su madarar shanu da madarar ruwa, sai kek kusan guda 22 masu daɗi. Har da su bread irin na kanti masu tsada da daɗi. Ruwan swan da kuma su fruit kama da apple da sauran abubuwan duk ya ajiye min. Saboda haka da wannan na dinga amfani don ko tsakar gidan bana fitowa. Lura da wannan abun ya sa Anty Fati kiran Muhammad a karo na biyu. Lokacin ya fita wani aiki na ɓoye, saboda haka bai samu damar ɗagawa ba har sai da ya samu ɗan sarari sannan ya kira ta. Tana ɗagawa babu sannu da aiki, babu wani ina kwana, ta fara zuba masa magana. Yawa daɗin yara, wani yarinyar nan ba ta da lafiya ne ko me? Ko kuma wani salo ne na daban? Tun ranar da na faɗa maka ban ganta ba. Ban ganta sau ɗaya ranar ta shiga kicin ban ƙara ganin ta ba. Kuma gashi duk girkinta ne amma ba ta fitowa ta ɗora. Haba dan Allah, shi yasa fa tun farko na ƙi jinin haɗa wannan abun. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.